Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib ya miƙe ya nufi side ɗin shi saboda gobe yake so ya koma. Wanka ya ci abinci, ya shiga gari. A hanyar shi ta zuwa gidan kakar shi ya haɗu da tsohon surukin shi a mota. Shi ma zai wuce. Habib duk sai ya ji ba daɗi, amma haka shi ma ya wuce. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Washe gari ya koma Abuja, wurin 1 ya isa saboda bai taho da wuri ba. Yana zuwa gida, wanka ya kwanta ya yi bacci, sai ƙarfe 4 ya farka. Alwala ya je ya yi sallah, ya shirya cikin white shadda, ya yi kyau sosai. Mota ya shiga ya nufi wani babban restaurant, yana zaune ya yi odan abinci. Sultana na tsaye da hijab har ƙasa red color, ta yi kyau sosai, saboda ga ta fara ta saka red hijab. Fuskarta ya ƙara yellow. Shigowa ta yi wurin tare da Aimana da Aisha, da alama abinci suka zo ci. Habib ya dukar da kai yana danna wayar shi. Ya ji muryarta tana cewa, "Aimana, ki mana order ɗin white rice." Habib da sauri ya ɗago ya ganta tsaye tana magana da Aisha. Ƙirjin shi bugawa yayi da sauri, idanuwan shi ya ƙura a kanta. Ta yi wani irin kyau, gashi cikinta ba a ganin shi sosai. Shi ma dan ya san akwai cikin shi yasa ya gane. Har ta zauna ita yake kallo. Sultana kuwa murmushi kawai take yi. Habib cikin ransa kamar ya tashi ya rungume ta, amma zuciyar shi tana gaya mishi ita ce fa ta ci amanar. Ɗauke kai yayi, hakan yayi daidai da kawo mishi abinci. Fara ci yayi, amma still yana ɗaga kai yana kallon ta. Sultana hankalinta duk baya gurin shi, bata gan shi ba. Har ya gama ya miƙe ya je yayi paying. Daidai ita ma Aimana ta je biyan kuɗi sun gama. Da murmushi suka gaisa, amma Habib bai tambayi ya Sultana take ba. Aimana ita a zatanta bai ga Sultana ba, saboda rashin tambayar tashi. Habib ya biya tare da yin hanyar fita. Hakan yasa suka ci karo da Sultana a wurin ƙofa, ita ma za ta fita. Haɗa ido suka yi, Sultana ƙirjinta faɗuwa yayi. Ɗauke kai Habib yayi tare da wucewa ya shiga mota. Sultana ma ta wuce ta shiga mota. Tana kallon Habib ya tada mota ya wuce. Sultana cikin ɓacin rai ta bar gurin. Tunda Habib ya tafi, Sultana yake gani. Ya san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba shine cire soyayyarta a ran shi, amma ya zama dole ya haƙura da ita. Cikin da ya gani a jikinta ya sa shi wani murmushi saboda ta yi kamar ba ita ba. Ya samu kanshi yana murmushi, cikin ran shi kuwa yana cewa, dama Sultana za ta iya ɗaukan ciki har wata 9. Murmushi mai sauti yayi a haka har ya isa gida. Ita kuwa babu murmushi ko kaɗan, ji take dama ba su haɗu ba. Tana kwance ta tuna yadda ta ga Habib duk ya rame, ya ƙara kyau, hancin shi ya fito, sajen fuskar shi ya ƙara yawa. Tsaki ta ja, a haka aka yi sallan Magrib. Habib haka dai yayi ta rayuwar shi, sai dai ya je restaurant ya ci abinci. Yau sati ɗaya daidai da tafiyar Asra. Tunda ta tashi da safe ba ta jin daɗi. Ga mararta tana ta ciwo. Hajiya ta kula da yanayinta, hakan yasa suka tafi asibiti. Abinda momi take zata ne, haihuwa ce, sai dai da ɗan saura 3 cm take. Hajiya bata gaya wa Habib ba, so take sai an haihu sai ta kira shi. Najma na zaune a bedroom ita da su Hanifa. Mimi ke cewa a kira Yaya Zee a faɗa mata mana. Najma ta ce, tab, Yaya Zee, ai ita bata cika yi da Asra ba, ta fi yi da Sultana. Yanzu ma sakin da aka yi mata wallahi faɗa ta yi. Gashi ya Habib bai faɗi dalilin sakin ba. Mimi ta ce, ita fa Yaya Zee ba ka gane mata. Me abin so a tare da wannan? Wadda ba ta da hali, magana ma sai ta ga dama take yi maka. Nan dai suka yi ta fira. Asra na asibiti wurin ƙarfe 3 ta haifi ɗiya mace mai kama da ita. Hajiya murna kawai suke yi. Nan aka kira Habib aka sanar da shi, ba tare da ya shirya ba ya taho Kaduna. Ba su bar asibiti ba ya iso, aka ba shi bebin. Addu'a yi mata ya miƙa godiya ga Allah. Ba su jima ba aka sallame su. Nan aka koma gida aka fara hidima.
Kayan babies ga sunan sun fi kala 100, kuma duk na ƙasar waje. Habib ya sa a kawo kayan abinci wanda za a yi hidima buhu-buhu. Wurin magariba ya je ya yi sallah ya dawo falo. Hajiya ce ita da su Mami. Ya ce, "Hajiya, ina Asra ne?" Ta ce, "Ka shiga, tana ciki." Ya nufi ɗakin ya shiga, tana zaune ɗauke da bebin. Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Maman baby." Dariya ta yi, Habib ya zauna tare da amsar bebin yana kallon ta ya ce, "Asra, da ke take kama." Asra ta ce, "Habib, na so ta yi kama da kai wallahi." Murmushi ya tare da cewa, "A kar ki damu, za ki haifo mai kama da ni ɗin. Ai five za ki yi." Asra ta zaro ido, Habib ya yi dariya tare da cewa, "O, ba za ki iya ba? To shikenan, sai na samar miki abokiya ta taya ki." Haɗe fuska ta Habib ya ce, "Wasa nake, na ga kamar tana son nono, ki bata mana." Asra ta rufe idanu. Habib ya ce, "Kunya ta kike ji? To shikenan, na juya, ki bata." Dariya ta yi ta fito ta fara bata. Habib yana satar kallonta ta gefen ido. Haɗa ido suka yi, ya yi mata murmushi. Habib ya ce, "To me kike so a sa ma bebin?" Asra ta ce, "Duk sunan da kake so." Habib ya ce, "Sunan Hajiya nake so a saka mata." Asra ta ce, "To shikenan. Next, in Allah ya ƙara bayarwa, ina so a sa sunan mamana." Habib ya yi shiru sai kuma ya ce, "To bari a saka sunan mamanki yanzu. Next sai mu yi Najiya." Asra ta ce, "Kana ganin hakan yayi?" Ya ce, "I, ba komai." Ya jima a bedroom ɗin kafin ya koma side ɗin shi. Yana kwance ya ga kiran Tahir. Picking ya yi tare da cewa, "Tahir, na san ka ji haihuwan ko?" Tahir ya ce, "A'a wallahi, Asra ta haihu ne?" Habib ya ce, "Eh, ɗazu, an samu baby girl." Tahir ya ce, "To Allah ya raya." Habib ya ce, "To ya kake, ya aiki?" Tahir ya ce, "Alhamdulillahi, labari na zo baka, mun fa daidaita da Aisha, friend ɗin Sultana." Habib ya ce, "Masha Allah, to sai a zo a saka mana biki." Tahir ya ce, "Insha Allah, yau na so na je gurinta. So sai ta ce Sultana ce ba lafiya, shi yasa muka fasa." Habib ya miƙe zaune tare da cewa, "Me ya same ta ne?" Tahir ya ce, "Aisha ta ce ba ta iya cin abinci wallahi, sai drinks, kuma tana yawan fama da fever, tana dai wahalar cikin nan." Habib ya ce, "To Allah ya kawo sauƙi." Tahir ya ce, "Habib, ka kira ta ka ji ya take, wallahi akwai haƙƙinta a kanka." Habib ya ce, "Tahir, wallahi ba za ka gane ba, ba na son wani mu'amala na shiga tsakaninmu. Ta nuna ba ta needing ɗina a rayuwarta. It's okay, ni ma ba na needing ɗinta." Tahir ya ce, "To, idan ka shigo Abuja, ka je ka ganta." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Tahir, ka manta da wannan maganar." Tahir ya ce, "Habib, Habib, ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, kana son yarinyar nan. Wallahi kana son Sultana, don ko son da kake ma Asra baka haɗa shi da na Sultana. Me yasa kai ma kake cutar da kanka?" Habib shiru yayi sai kuma ya ce, "Tahir, ka bari za mu yi magana gobe." Sallama suka yi ya kashe wayar. Habib shiru yayi yana tunanin maganar Tahir. Ya yadda soyayyar da yake ma Sultana ba za ta haɗu da ta Asra ba. Ya kasa gane dalilin da yasa Sultana ta zama a cikin jikin shi. Wayar shi ya ɗauka ya fara kiran number ta ya ji a kashe. Tabbas ta canza number, amma ya sa ma ran shi gobe da ya shiga Abuja zai je ya ganta. Ba wai don zai mai da ita ba, sai dai kawai saboda cikin da ke tare da ita. Washe gari sai da ya tabbatar Asra da lafiya ƙalau sannan ya tafi Abuja. Wurin 11 ya isa, makarantar ya nufa, ya yi parking a gurin hostel ya fito ya tsaya.
‘Yan mata duk suka ruɗe, sai bin shi suke da kallo. Shi kansa ya lura da yadda ‘yan mata ke kallon shi, ana tunanin wurin waye ya zo. Allah ya sa Aimana ta fito za ta je cikin school. Murmushi ta yi ta nufi inda yake ta ce, "Yaya Habib, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau Aimana, ya school?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Sultana ba ta ji daɗi ba, in ji Dukko. So, na zo na ga jikin nata." Aimana ta ce, "Yaya Habib, ta ji sauƙi, ita ai always ba ta da lafiya, tana shan wuya." Habib ya ce, "Tana ina?" Aimana ta ce, "Tana cikin hostel." Habib ya ce, "Please ki min magana da ita." Aimana ta yi shiru sai kuma ta ce, "Yaya Habib, wallahi ba za ta zo ba." Habib ya ce, "Saboda me?" Aimana ta ce, "Ba ta so ko abin da ya shafi aurenka da ita ta tuna. Yanzu ko cikin nan saboda babu yadda za ta yi ne." Habib ya yi murmushin takaici sai ya ce, "Aimana, is okay, daman dan na fita haƙƙinta ne, amma tunda ita ma ba ta so, to shi kenan." Mota ya buɗe ya fito da kuɗi masu yawa ya miƙa wa Aimana tare da cewa, "Ga wannan." Aimana ta ce, "A'a yaya Habib, wallahi na gode." Habib ya ce, "Ke ma ba ki son wani abu da ya shafe ni ne?" Aimana ta ce, "A'a, ba haka ba ne." Ya ce, "To gashi ki amsa." Amsa ta yi tare da cewa, "Na gode yaya Habib. A gaishe min da Anti Asra." Habib ya ce, "Za ta ji, tana Kedi. Ta haifi baby girl." Aimana ta ce, "Allah ya raya baby." Sallama suka yi ya tafi, ita ma ta wuce class.
Aimana ko da ta gama lectures ta dawo hostel, Sultana tana kwance ta shigo. Sultana ta ce, "Har kin dawo?" Aimana ta ce, "Eh, na dawo. An canza mana HOD ɗinmu. Yanzu Malam Dikko ne. Yau har ya kira ni ofis ɗin shi ya ce duk abin da ban gane ba na zo zai min bayani." Sultana da sauri ta miƙe tare da cewa, "Aimana, na gaya miki ki daina zuwa wurin Dukko, ki daina mishi magana." Aimana ta ce, "Amma Sultana, me? Dukko fa kamar yayanmu ne. Kuma na ga ke baki da wanda kike mu'amala da shi a school ɗin nan kamar Dukko. Sai kuma ni ki hana ni? Sai dai idan abin da Yaya Habib ya faɗi gaskiya ne." Sultana bata san sanda ta ɗauke Aimana da mari ba tare da cewa, "Eh, gaskiya ne, ina mu'amala da Dukko, kuma ki sani auren shi zan yi." Aimana tana hawaye ta ce, "Wallahi in dai haka ne baki kyauta ma kanki ba, da auren ki kike fita da wani, kin ga abin da ya ja miki. To ni dai wallahi ko auren shi zaki yi ba zan fasa amsar taimako daga wurin shi ba, tsakaninki da shi ne, amma ni yanzu na fara zuwa gurin shi." Ta faɗi tare da miƙewa ta fita. Sultana kuka ta saki mai shiga rai, da sauri ta fara kiran lambar Dikko, ya ƙi ɗauka. Miƙewa ta yi ta sa hijab ta fita, kai tsaye ofis ɗin shi ta je da ƙyar, ba don jikinta na mata daɗi ba. Yana zaune ta shiga, idanuwanta sun yi ja, zama ta yi, hakan ya sa ya katse wayar tare da cewa, "Maman baby." Sultana muryar ta na kyarma ta ce, "Dukko, me yasa kake son lalata rayuwar Najma da Aimana? Dukko, baka duba zumuncin da ke tsakaninmu?" Dukko ya ce, "Sultana, ni ba za ki tausaya min ba, na yi na yi da ke ki zo na aure ki, kin kiya, kin datsa duk wata hanya da zan samu damar abin da nake so daga wurinki. To tun da ke ba ke kaɗai ba ce, ai da sauƙi." Sultana ta ce, "Dukko, me kake so na yi maka? Ka rabu da Aimana." Ya yi murmushi tare da cewa, "Aurenki." Sultana ta ce, "Na yadda, amma don girman Allah ka daina kula Aimana." Ya ce, "Kar ki damu, yanzu yaushe za ki rabu da?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Yanzu 7 months, next week zai shiga 8." Ya yi murmushi tare da cewa, "Good, sweetheart, yanzu sai ki gaya ma Daddy akan maganar mu." Ta ce, "Daddy baya ƙasar." Dukko ya ce, "To yaushe zai dawo?" Sultana a fusace ta ce, "Haba Dukko, ni fa na ce zan aure ka. To zan yi tunda na faɗi, ai ka san Daddy ba sanin ranar dawowar shi za mu yi ba." Tana faɗi ta miƙe ta fita. Hostel ta koma, kuka ta yi sosai har ta gaji. Aimana kuwa bata san inda ta je ba. Wurin la'asar ta gama sallah, Aimana ta shigo. Bata ko kalli Sultana ba ta wuce ta shiga toilet. Ta fito ta fara sallah. Har ta gama Sultana na zaune akan abin sallah. Sultana ta ce, "Aimana, fushi kike yi da ni? Ki yi haƙuri. Aimana, rayuwarki nake dubawa. Wallahi duk abin da nace ki rabu da shi to ba alkhairi ba ne gare ki." Aimana ta ce, "Haba Sultana, na gaji, ba ki da magana sai da rabu da Dukko. Kishi na kike yi, ni fa ‘'yar uwarki ce, kina ganin zan ce ina son shi ne? To ni dai na gaya miki, kuma na ƙara maimaitawa, yanzu na fara zuwa gurin Dukko, ki yi duk abin da za ki yi." Aimana miƙewa ta ta koma kan gado ta kwanta. Sultana wani irin ciwo kai ya sauko mata, da ƙyar ta miƙe ta sha paracetamol ta kwanta ita ma. Habib kuwa aikin ofis ya sa a gaba. Bayan kwana 6, Aimana ta daina kula Sultana ko kaɗan, ba ta ma son zama hostel. Sultana kuwa duk ta shiga damuwa, ga wani irin ciwon kai da ke damunta. Yau tun da gari ya waye bata fita ba. Habib tun da safe ya ɗauki hanyar Kaduna, sanda ya isa gida ana ta hidima. Asra kuwa ba ta da matsalar komai, saboda bata nemi komai ta rasa ba. Hajiya tana da kula da ita sosai. Habib ya isa time ɗin Asra na falo tare da su Najma. Sallama yayi da fara'a su Mimi suka fara gaishe shi. Asra kuwa haɗe fuska ta yi tare da cewa, "Habib, na yi zaton ma ba za ka zo ba." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Sorry maman baby, aiki ne ya yi min yawa." Asra ta ɗan yi murmushi tare da miƙewa ta dawo kusa da shi. Bebin ta bashi ya amsa tare da cewa, "Yarinyar nan kamar ke." Asra ta ce, "Habib, tun da sunan mama zan saka mata sai a ringa kiranta Iman." Habib ya ce, "To, shikenan, Allah ya raya mana ita." Ta ce, "Amin." Su Mimi tashi suka yi. Asra ta ce, "To ya Abujan, na san kayi missing ɗina ko?" Habib ya ce, "Sosai ma." Murmushi ta yi ya kalle ta tare da cewa, "Ga kayan babies na zo da su a mota." Asra ta ce, "Habib, kayan da ke nan sun kai kala 100 kuma ka ƙaro wasu." Habib ya ce, "To baby na ce fa, ita kaɗai nake da ita, komai nawa nata ne." Dariya ta yi tare da cewa, "Ko ka manta Sultana na da ciki?" Habib ya shiru sai kuma ya ce, "Ban manta ba, amma ni Iman kawai na sani." Har a ranta ta ji daɗi, Amma bata nuna mishi a fili ba. Ya jima tare da ita kafin ya shiga ya gaishe da Hajiya. Sannan ya wuce side ɗin shi saboda mutane da ke ta shiga da fita. Yana zaune a babban falon side ɗin nashi yana danna waya. Bai sake fitowa ba sai da aka yi sallah. Azahar ya je yayi ya dawo. Asra ta sa aka kai mishi abinci. Yana bedroom har dare. Washe gari gida ya cika da mutane. Ƙawayen Asra da danginta duk sun zo. Dangin Habib kuwa kowa ya zo. Ana ta kiɗe-kiɗe. Shi kuwa ko gida bai yi ni ba saboda mutane. Har dare gidan cike yake. Yarinya ta ci suna Amina, Iman. Kaya masu tsada Asra ta saka kala-kala. An ci an sha. Habib ya yanka raguna uku da ƙaton sa. Washe gari mutane duk sun tafi. Hakan ya sa Habib ya ɗauki hanyar Abuja. Bayan sati 2, bebin Asra ta fara ƙiba, ta yi kyau, Hajiya tana kula da ita yadda ya kamata. Sultana yau suke ta shirin dawowa Kaduna su yi hutu. Aimana ba ta son kula Sultana ko kaɗan, ko da Sultana ta yi mata magana, share ta take yi. Sun gama haɗa kayansu tas an saka a mota. Sultana ta kalli Asra ta ce, "Ki je mota, zan shiga cikin makaranta na dawo." Aimana ta ce, "Za ki je wurin shi kenan?" Sultana ta yi shiru tana kallon ta. Aimana ta ce, "Ina mamakin ki yadda kike son kanki. Idan har Dikko na da wani hali da baki so ina zuwa wurin shi, ke me yasa kike zuwa? Kuma har kike magana auren shi?" Sultana ta ce, "Aimana, wai meye matsalar ki? Tunda na ce miki ki daina kula Dikko ko zuwa ofis ɗin shi, ai ina da dalili." Aimana ta ce, "Ba ki da wani dalili, idan har akwai wanda ya dace ki rabu da shi, ai Dikko ne, saboda shi kika rasa aurenki." "Wallahi Sultana, ban ga abin da Dikko yake da shi ba, wanda yaya Habib ya rasa. Ko ta kyau ba ma za ki haɗa su ba. Hali, kuɗi, babu abin da yaya Habib bai fi shi ba, saboda bana jin akwai macen da za ta ga yaya Habib ta ce bai mata ba." Sultana idanuwanta ya ja saboda maganar Aimana. A fusace ta ce, "Idan kina cikin matan da ke son Habib ɗin, ai za ki iya auren shi, ki je ki aure shi Aimana, ba haramun ba ne ba. Ai ban san ke ma kina son Habib ba sai yau. Aimana, wallahi ba zan ji komai ba don kin auri Habib. Ashe har kina mishi kallon da duk wata mace ke mishi a duniya? Aimana, tun farko kin san ni. Auren namiji mai kyau iri na Habib baya cikin tsari na, saboda babu abin da zai nuna min. Saboda ina taimakon rayuwarki shine kike ganin kina da damar faɗin duk abin da kike so. To ki sani ni ce a sama da ke, kuma dole zan gaya miki ki ji. Zan kuma maimaita, kar in sake ganin ki da Dikko. Habib kuma ki je ga can. Ko wannan cikin da kike gani, ranar haihuwar shi kawai nake jira na bashi abin shi, saboda ba zan mishi raino ba. Ni ma zan je na sake sabuwar rayuwa. Zan je cikin makaranta, ki jira ni a mota," ta faɗi tare da juyawa ta fita.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.